Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlil Madina, wanda a cikinsa kuma a cikin kowace rana ta Asabar muke gabatar da karatu a cikin littafin Askari. Yau muna Asabar ta 12 ga watan Jimadal Ula na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 11 na shekara ta 2023. Allah ya sake dawa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin wannan masallaci mai albarka. Bayan karasa ƙarshe-ƙarshen littafin azumi wanda muka yi bayanin itikafi a satin da ya gabata, wanda yake shine cikin azumi, alhamdulillah yau za mu shiga sabon babi, babin haji. Wata na sai lura da masu saurare cewa shi dama littafi na fiƙihu yana bin shika-shikan musulunci ne, shika-shikan musulunci suke bi, amma kamin su sai su fara da tsarki, wanda shi zai inganta ma bin shika-shikan musulunci. Saboda haka babin tsarki muka fara a wannan littafin, sannan muka shiga babin sallah, sannan muka shiga babin nafilfili na salloli, kowane sallah ta nafila da ta dare da ta duha da kamin azhar da bayan azhar da la'asar da sallolin dare duka. Bayan mun yi su kuma sai muka shiga me? Zakka. Muka yi zakka ta kuɗi, muka yi zakka ta dabbobi, muka yi zakka ta noma, muka yi zakka kuma ta sarka abubuwa haka dai. To yau akai muka yi rikazi, abubuwan da ake tsintuwa da abubuwan da ake samu irin na gwalagwalai, na zinariya, duk muka yi duka a babin zakka, domin ababe ne wanda ake fitarwa a ba talaka. Sannan muka zo muka shiga babin azumi, azumin farilla, azumin nafila, azumin tatawu'i, duka malamin mana bayani. To yau mun karasa, daga cikin karasin karkarin azumi shine litikafi, to shi muka yi a darasin da ya gabata. Yau sai ga wani rukuni na nawa? Na biyar kenan. Mun gane? To daga gare shi sai mu'amaloli kuma na yau da kullum, irin su aure, su cinikayya, su aje-aje, su ijara, su wane, su ne za mu tinkara su bayan hajji. Alhamdulillah. Yau za mu shiga shiga shikai na biyar. To wannan shine fiqhu. Kaga ashe fiqhu ba wani abu ne face bayanai ne na rukunan addini da kuma sunnoni na addini. Ile kawai abin da za a ce wasu abubuwan ijtihadi ne, ko ba haka ba, to su ne muke gyara a kansu. Amma abubuwan daidai ne sai inda aka yi ijtihadi fi muqabalatin nas, ga nassi sai wani ijtihadi, to kaga sai mu aje ijtihadi sai mu yi magana da nassi. To shine kawai magana. Kitabul Hajj, mala ya ce babin haji, babin haji, babi na haji shine kitabu, kuma a ce littafi ko? To shine domin littafi ne su kutun saboda zai ambaci abubuwa da dama a cikin haji. Alhaji, me ake kira da Alhaji? Alhaji ma'ana shiga luga shine alqasd, nufi, niyya, shine alhajj. Dama istilahan, ga istilahan malamai, alhajji shine alqasd ila baitillahi alharam bil a'mal almashru'a fardan wa sunnatan, shine nufatar ɗakin Allah mai alfarma da wasu ayyuka waɗanda shari'a ta shar'anta, sawa'un ayyukan na farilla ne ko na nafila ne. To shi ake kira hajji a istilahi, alqasd ila baitillahi alharam bil a'mal almashru'a fardan wa sunna. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da tarifin hajji a istilah, suka ce shine hudur juz'in min Arfa sa'atan min lailatin nahar wa tawafun bil bait sab'an wa sa'yun bayna safa wal marwa sab'an bi ihrami. Haka wasu malamai suka yi tarifin hajji, suka ce hajji shine me? Shine halartar Arafa, ko da yankin Arfa ne, a wani yanki Na wani lokaci ko da a daren ranar suka ne. Mun gane, lailatul nahar, daren ranar da ake yanke-yanke da soke-soke. Sannan kuma a yi ɗawafi bakwai a ɗakin Allah, sannan a yi sa'ayi bai da Safa wal Marwa guda bakwai, duka za a yi su da ihrami. To shi ake kira hajji. Wannan tarifat suna cikin Az-Zakhira da kuma Hashiyatul Dasuqi da kuma kitab Kifayatul Talib, duk littafai ne na mazhabar Imam Malik. To duka aka samu wannan tarifofi din da muka yi. Wannan shine tarihi na haji. To menene haji? Haji, menene hukuncin haji? Haji farilla ne a so ɗaya a rayuwar mutum. Da kayi so ɗaya, to ka ɗauke faralinka. Duk abin da ya wuce ɗayan nan, to sunansa ne nafila. Ko menene in kai ya wuce ɗaya, to sunansa nafila. Mun gane ko? Saboda dalilin Allah subhanahu wataala, qauluhu ta'ala da yake cewa walillahi 'alan nas hajjul bait man istata'a ilayhi sabila. Allah ya wajauta ma mutane yin hajjin ɗakinsa ga wanda ya samu ikon zuwa. Kaga an sa sharadin ikon zuwa. Idan ka samu iko, to an farlanta maka zuwa haji. Mun gane ko? To haka kuma abu ya tabbata a cikin hadisi, misali hadisin buniyar Islam ala hamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar ko? A ƙarshe ya ambaci mi wa hajjul bait liman istata ilayhi sabila, shine ashahid. Yana ɗaya daga cikin rukunin addinin musulunci a yi hajjin ɗakin Allah, amma ga wanda ya samu ikon zuwa. Mun gane ko? Haka ma a hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah farada alaikumul hajja fahujju. Allah ya farlanta muku yin hajji, saboda haka ya jama'a kowa ya je yi hajji, a je a yi hajji. Sai wani ya tashi ya ce a fi kulli amin ya Rasulullah, a kowane shekara ne aka wajabta yin hajji? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, sai can da ya tanka masa ya ce law qultu na'am la wajabat. Ina ce na'am, to za ta zama fa wajibi, dole kowane shekara a yi. Saboda haka ku bar ni a duk abin da ni bar ku akan haka, kuma ku ƙyale, kada ku yi tambaye tambaye, kada ku yi magana. Mun gane ko? Saboda haka ya kasance farilla ne a sau ɗaya a cikin ranka. In ka yi, to duk abin da ya biyo baya na fila ne. A yaushe aka farlanta hajji? Malamai sun yi saɓani akan yaushe aka farlanta hajji. Wasu sun ce a shekara ta 5, wasu sun ce a shekara ta 6, wasu sun ce a shekara ta 9, wasu ma shekara ta 10 suka ce. Ta amma arraji wallahu a'lam shine shekara ta 9. A cikinta aka farlanta hajji bayan hijira shekara ta 9 aka farlanta hajji. Mun gane ko? Amma wasu sun tafi akan aka sai haka, kamar yadda nace muku, kamar Imam Shafi ya ce shekara ta 6 ce aka farlanta hajji. Wannan dai dan fa'ida. To sai mu shiga cikin littafin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wujubul hajji wa shuruɗi. Mala ya ce wajibcin hajji da kuma sharuɗan hajji. Yalzamu kullu muslimin hurrin mukallafin mustati'in ala al-fawr. Mala ya ce wajibi ne ya lazimci kowane musulmi hur wanda yake ɗani ba bawa ba, mukallaf ya kasance baligi ba wanda bai balaga ba, mustati mai iko, liman istata ilayhi sabila ko ya kasance mai iko, alal fawr kuma a yi shi a gaggawa. In Allah ya baka abin yi, to da Allah shi kaka yi, domin kada wani abu ya faru, saboda akwai jarraba ta rayuwa. Ta yi Allah ya baka arziki baka yi ba, abun ya tafi. Ta yi aiki ne Allah ya baka baka yi ba, aikin sai a anshe, ko lokacin aikin ya yi ka fita. To saboda haka ake son a yi a gaggawa.
Amma akwai magana biyu a musamman Malikiya, akwai alal tarahi, akwai alal fawr. Wannan ita ce ta shahara, saboda haka malam sai ya faɗe ta. Amma mafiya suna cewa alal tarahi za a yi ta ne akan lokacin da ka samu dama ka je ka yi. In dai kana da aminci ga neman da kake yi, tattalin arzikin kana da aminci a kansa, to kana yi gwada zuwa gaba ka yi. In ba aminci sai ka yi kawai koyo shi alal fawr sai ka yi shi. Kuma yadda mu kasanmu da ba ta da amana, ba ta da limana, komai yana iya canzawa. To kaga ya kamata lokacin da Allah ya baka dama ka je ka ɗauki faralinka ka huta, yadda ta kasance baka da wani damuwa, ka ɗauki faralinka. Tunda yanzu gashi musulmi ke mulki, amma ga yadda hajji ya kai, ko ba haka ba? Amma lokacin an Nana mulki, irin lokacin Jonathan da lokacin Obasanjo, kaga iya kuɗin hajji ba su kai suka kawo ba, ko? Su wannan shi ne marra fil amr, wato za ka yi shi so ɗai a rayuwarka. Idan ka yi sau ɗaya a rayuwarka, alhamdulillah, shi kenan ka gama. Wal istita'a, abin da ake nufi da istita'a shine imkanul wusul ma'al amni. Istita'a abin da ake nufi ka iya zuwa Makka tare da aminci da amana, ba fargaba, ba 'yan ta'adda, ba komai a jeji. Kana iya zuwa Makka ma'ana lafiya lau, ka dawo lafiya lau, to shi ake nufi da istita'a. Wal mar'a ma'a mahram. Malai ce to amma ita mace ba dole in za a je haji da mace ta je da muharraminta. Shi yasa daular Saudiya ma takan cewa mata ina muharramansu. To sai Kanawa suka samu na mafita a yi mijin biza. Matarka sai a yi mata miji. Mijin biza amma ake kiran shi, ana kai ne shi mijin tana amma na biza. Wannan su dariya. Ko ba haka ba? Sai a yi mata mijin biza su tafi tare da shi. An ce ina Muharram sai ya shiga shi. Shi kenan. To in dai akwai amana, akwai rufqa ma'amuna, rufqa ma'amuna, in dai akwai amana, to babu damuwa insha Allah. To shine ya ce aw rufqatin ma'amuna, ko kuma aka samu rufqa ma'amuna amintacciya, ayarin da take ciki, tawagar da take ciki duk suna da amana, ba wani fargaba, ba wani tsoro a kansu. To alhamdulillah sai ta tafi. Mun gane ko? Wal mayyitu sarrura in awsa bihi yalzamuhu fi sulusi falyastajir man yahujju an. Mala ya kawo wani kes. Wannan kes din shine mutum wanda bai yi Makka ba, bai je hajji ba har ya mutu. Mun gane ko? Bai je Makka ba har ya mutu, yana yau gobe, yau gobe, yau gobe, yau gobe. Ni zan tsaya in ciyar da iyali na ya fi min zuwa Makka ɗin nan. Ya surra ala nafqati ahlihi, shine sarora. To har dai lokaci ya kure, ajali yayi, bai je Makka ba. To sai ya bar dukiya. Kuma in ausa, mala ya ce to in yayi wasiya bihi da hajji din, yalzamuhu fi sulus. To ya lizamta wannan hajji a yi mai shi amma a cikin sulusin dukiya wani batiri. In dai ya kasance an kasa uku baya cu da magada da masu bashi, to kashi guda ɗin nan sai a mai aikin hajji da shi, kashi biyu sai a je magada da masu bashi, in dai ya yi wasiya. Falyastajir man yahujju an, sai magadan su yi istijar, mai istijar su samu haya wanda za a haya je yau mai hajji ya dawo. Wata ya halatta a yi haji, a yi haya haji. Ka ɗauki ɗan haya mai ma aiki ka ce je maka ka yi mini haji. Shi kenan ya yi, saboda hadisin Shabrama. Wani hadisi alaihi sallallahu alaihi wasallam yana ya je a haji sai ji wani labbaik Allahumma an Shabrama. Yana cewa ya Allah, Allah ka karɓa. Mun karɓa kiranka amma da sunan Shabrama. Eh, saboda Shabrama shi yasa shi aiki. Mun gane ko? To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man Shabrama, wane ne Shabrama kuma waye Shabrama kuma? Sai ya ce akhul li aw sadiq, ya faɗi wani abu ya ce dan uwa ne ko kuma wani aminin sa ne, shi yake wa haji. Sai ya ce to hujja an nafsik summa hujja an Shabrama. Kayi haji, in baka yi baka farawa kanka sannan ka yi wa Shabrama.
Saboda haka ake son mi ka fara yin haji, sannan ka shiga hajjin ko nawa ne ko shirin ko, sannan ka shiga hajjin haya. Mai ma'ana ka ɗauke faralin ka farko. In ka ɗauke, a'a, ka fara ɗaukewa, sai dai bari kai ba kai wani. Yanzu ka je ka ɗauke naka farali, ai ba a hajji guda biyu, bai ma yi. Ba ka yi hajji guda. Hajji guda ake, harama guda ne, lokaci guda ne, shi bai da wani lokaci, lokaci guda ne. In ya wuce, in ya tafi ya tafi. Ka gane?
Na wanda za ka tura ya ma sai iya taɓa yi.
Yawwa, ka samu wanda ya taɓa yi, sannan kuma kai mai son ka tafi, ka tabbatar da ka taɓa yi. Ka tabbatar da ka taɓa yi kafin ka tafi. Kada a ce ina mai haji, ka ce gani, alhali kai baka taɓa ɗauki faralin ka ba. Shi ne ake magana. Ka fahimta ko? Ba a same shi zai je ya ɗauke mishi hajjinsa. Mun gane? Wannan shi ne. Tana jin na a ƙarshen shahi ne ga. Ko? Kuma wadatu da wannan har zuwa wani lokaci insha Allah. Sai mu ci gaba da karatun Allah ya san, saboda lokaci ya riga ya yi. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.